Ana nan. Don haka karka ce kai su Balalau ne naka, su Sani Yahaya ba naka ba. Karka ce su Sani Yahaya ne naka, su Balalau ba naka ba. Dukansu malamanka ne, dukansu ahli sunna ne, dukansu ka ƙaunace su. Wannan mutsu-mutsu da ka ji a tsakaninsu, ka yi shiru. Duk wannan abin da ka ji Bagau yana rubuta ko, in ka koma tsakaninsu su malaman tun a wancan lokacin akwai matsala. Matsala akwai ta tsakanin Bukhari da Zuhali, tsakanin Bukhari da Muslim akwai ta, tsakanin Tirmidhi da Bukhari akwai ta. Akwai Badruddin al-Aini mai sharhin Bukhari, da shi da mai sharhin Bukhari ɗayan Ibnu Hajar akwai matsala. Aisha da Hafsa matan Annabi ko ba suna haɗa kai wani lokacin ba? Su ma akwai matsala. Wai kai abin da kake gani za a zauna ba matsala sannan ka ce kana son kowa. Aisha da Hafsa kaga haɗe Annabi kai suke ko? Annabi ya zo ya sha zuma a ɗakin wa? A ɗakin Hafsa. Ya zo ya sadu da ainihin baiwar shi a ɗakin Hafsa. Hafsa ta dawo ranta ya ɓaci, ta nuna Annabi damuwa. Sai Annabi ya ce shikenan, ki haƙuri, ki rufe asiri, amma kar ki faɗa wa kowa. Sai ta ce a ita wallahi tallahi, ta zumbura baki abubuwa, ita bata yadda ba. Sai manzo Allah ya ce ki kwantar da hankalinki, daga yau na haramta wa kaina wannan baiwar Mariya dai ko eto, daga yau ba zan. Sai ta ce to shi ke, na yadda, na ji daɗi yanzu kuma zan rufe asiri. Annabi na fita sai ta je ta ƙwanƙwasa, Aisha fito. Aka tafa, yau mun yi nasara, eh, yau mun yi nasara, yau ya haramta ta. Wace Mariya? Ashe ke ba ta wasa ba ce? Eh, ƙawata, ba ni mu sha. Kaji ko duk suna haka ko? Amma ran nan a gaban Annabi sai ta kacaɓe musu. Annabi ya ce wa Aisha, tafi ki je ki ce wa musulmi su sa babanki Abubakar ya yi sallah, ba ni da lafiya, ba zan iya fitowa ba. Da ta taho sai ta zo sai ta samu Hafsa, sai ta ce, Hafsa, e, je ki gaya wa musulmi ga abin da Annabi ya ce, amma ni ina ganin babana bai dace ba, babana yana da raunin zuciya, da ya fara karatu sai fara kuka. Ki je ki ce babanki ne ya dace, amma je ki gaya Annabi. Sai ta dawo sai ta gaya Annabi cewa ya manzan Allah, babana shi ya dace a sa Abubakar, in ya fara limanci kuka ike. Sai Annabi ya ce, kai, ku je ku ce Abubakar yau mutane limanci. Sai Aisha ta sake zuwa ta ce, ki je ki ce babanki ne, ki je, ki je, ki je ki ce ba babana ne dace. Kuma wayau ne Aisha take mata, wayan zai fito daga ƙarshe, za ku gane. Ta koma, Annabi ya sake koro ta, ta sake komawa. Annabi ya ce, tafi ki bani wuri, tafi ki je ki zartar da abin da na faɗi. Inna kunna la sawahib na Yusuf, ku ne dai mata zamanin Yusuf, makircin za ku yi min nima. Hafsa tana zuwa, kun san me ta ce wa Aisha? Ma ra'aitu minki khairan qat, tun da nake ban taba ganin alherin ki ba, kullum gashi nan kin zira ni. To ita kuma Aisha kun san me take yi? Wayo ne fa mata ha, dan sun haɗe maka kai ko ka kwantar da hankali, kana kwance zaka ji suna dambe. Kun san me Aisha take nufi? Tana nufin wannan kwanciyar da Annabi da ake ganin ta ajali ce. Annabi ya ce babana ya limanci, me yiwa Hafsa tana ganin a babanta ne fi dacewa, to je kiki gaya mai babanki ne, ki ji me zai ce. Ta dawo ta ce kaza, Annabi ya ce kaza. Yanzu kaga me Aisha take nufi? To kin ga Annabi ya tabbatar da babana ne ko? To ki hankali, mu ne. Shine ta ce ma ra'aitu khairan. Amma ka duba jiya kuma sun haɗe wa Annabi kai. Amma ka jiya ka ji tsakanin su ko? To kar ka ɗauka tsakanin malam wane da wane wai sai ka ji shuru lafiya lau sannan za ka so su gaba ɗaya. Ba ruwanka, kai ɗalibin su ne. In ka ji suna faɗa, yi shuru. Ka je gaban wani yana zagin wani, ka shakar makallahu. To ga inda za mu tashi na a karatu. Ka kau da hankalin shi da inda za a tashi kawai, a tashi nan a bar zagin. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam Bagawi ya ce shi dai yana son waɗannan malamai, kuma yana sa ran abin da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi, da Annabi yake cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda yake so. Jama'a, kun ji dalilan da suka sa Bagawi ya rubuta littafin? Mu tsaya mu sake nazarin waɗannan dalilan.